Yana daga cikin abubuwan da ya kamata a duba bisa kan al'amuran école a lokacin da ake shirye-shiryen komawa école shine cikin tsare-tsaren boko akwai lalata ma matasa rayuwa da ɓata masu lokaci. Ni na ce akwai shi, domin ɗan boko, ɗan musulmi zai shiga école tun yana ɗan shekara 7, tun yana ɗan shekara 7, watakila sai ya yi shekara 10 yana yi sannan a yi watsi da shi. To kan aka yi watsi da shi, bai iya ɗinkin tela ba, bai iya faci ba, bai iya komi ba, ko ɗan itace bai iya ba. Haka zai zo ya zama ƙunƙun masifa cikin al'umma. Wannan yana nuna akwai gyara, akwai duhun kai cikin tsare-tsarenmu na école. Ya kamata in dai ɗan musulmi ya shiga école, ɗan Nijar idan ya shiga école, abin da ke daidai shine bayan shekara 10 a ce ya iya wasu ababe waɗanda ko daga nan ya tsaya, to ba zai zo ya zama matsala cikin al'umma ba, ya yi ta zure-zuren ido ya rasa aikin yi. Ya kamata a ce tsarin école a daidai lokacin da Nijar take kirari da fafatukan cewa ta zama mai 'yanci, mai zaman kanta, babu wanda yake tuka ta a duniya. To ya kamata daidai wannan lokacin a ce tsarin école ma gaba ɗaya ya zama ƙarƙashin 'yancin ƙasa da kuma abin da ƙasa ta ga ya dace da 'yan ƙasa shine za ta tsarawa, wanda zai kawo ci gaba mai ɗorewa. Yana cikin abin ladama da abin takaici cewa wannan bokon yanzu ta zame mamu dole a rayuwa, dole sai an yi. To bayan ta zama dole kuma, sannan tana cikin abubuwan da ke haddasa zaman kashe wando. Domin duk wanda ya yi ta ya ƙare, to bai iya komi ba, bai iya ɗinki ba, bai iya facin wato shambur ba. Idan shambur ta moto ko ta taya ta, bai iya maka faci, bai iya aikata komi. Wai wanda ya yi boko tun daga primaire har ya kai sun waura ta kuriye université, bakin rihin asirin shi idan ya fito gwamnati ta ɗauke shi aiki. Idan gwamnati ba ta ɗauke shi aiki ba, kai can shi ya ga bano na duniya, sauran na lahira. Ya shiga uku, rayuwar shi ta tagayyara, domin wannan mutumin bai iya komi ba. Kai ya ishe ka abin takaici a ce ma wai ɓangaren da ya karanto ɓangaren noma ne, amma wallahi ba iya noma. Ɓangaren abin da ya karanta wato injiniya ne, amma dai yanzu ba harkar injiniyanci ba, ko kuma yana da ilimi da kai na wata sana'a wadda zai samu abinci, a neman yake gwamnati ta ɗauke shi. Kai, ɓannai tana da yawa. Yaushe za a sami injiniya ya koma mushe? Yanzu shi ya tara ɗiyan musulmi yana koya masa irin abin da aka koya mashi, yanda aka ɓata mai lokaci a tarihin rayuwan shi, aka yi ta kwatanta mai yanda ake gyara mo da horon shi. Haka nan shi ma za a tara mashi 'ya'yan musulmi ya ta kwatanta masu yanda ake gyara mo, ba a kuskure ba, ba ɓanna ba aka gai. Me amfanin wannan? Mu abin da muke fahimtar boko ilimi ne na duniya, ba na lahira ba. Haka ilimin addinin musulunci garanti ne, ya fi shi daraja, ya fi shi kima. Amma mun yarda 'ya'yan musulmi, 'ya'yanmu su je shi karatun boko, amma kuma muna kira 100% cewa lalle a gyara, a gyara, a gyara. Ya kamata 'ya'yan musulmi tun daga sai a sai masu teloli a zuba masu su koyi ɗinki tun daga primaire, ya zama na sun fara koyan wani abin cishi ƙarara, wanda ko ma mutum yana cikin tahiya igiyar lakwal ɗin shi ta kace, to ya ribantu. Amma yana cikin abin da ban san ya ne aka yi ba, jagorori ba su haɓɓamo da cewa ba wannan yana cikin abubuwan da ke haifar da kashe wando da zaman banza. Ana ta yaƙi da 'yan kashe wando da 'yan zaman banza. Yo ai bokon ce ba ta gyaru ba, ita ma tana cikin abubuwan da ke kawo zaman kashe wando da zaman banza. Domin idan mutum ya yi ta yi, ya yi ta yi, sai da ya zama saurayi, ya zama girɗeɗe, masha Allahu, ya yi hankali, ya yi wayo, ya balaga. Amma yanzu bayan shekara 13 ya gano bai ganewa, so yake ya bari. To ya bari, ya bari, yanzu bai san komi za ya yi ba, domin tun farkon rayuwan shi bai koyi komi ba. Tun da ya shiga école ƙoƙari ne ake a kwatanta mai conjugaison da orthographe. Tun da ya shiga école ƙoƙari ne ake a kwatanta mai yanda ake conjuguer verbe, yanda ba zai yi kuskure ba in yana magana da horon shi. Tun da ya shiga haka nan ne yake ta fafatuka, ya ƙi gane horon shi nan da kyau. Yanzu ƙarshen école ɗin ya zo, an watso shi waje, ya dawo yana kallon kanshi kuma cewa ya hi ƙarfin wasu 'yan ƙananun ababe saboda lokacin koyonsu ya wuce. Ya dawo ya shiga wajen masu facin moto, yana ganin ya wuce wannan shi.
Ya dawo ya shiga garaji a koya mashi yanda ake ɗarma kusa da yanda ake kwance ta, yana ganin shi ma wannan yawa ne. Matsayin shi na wanda ya shekara 13 yana école, yanzu ga nan ya wasa, yanzu yawa ne, ya dawo yana koyan wannan abu. To me za ya yi? Sata ita ce ba yawa ba. Me za ya yi? Cin amana al'umma da lalata masu zamantakewa. Wannan shine ba yawa ba, don haka zai sa kanshi a girman kai. Ɗan boko ne a nan Nijar, zai yi boko tun daga primaire har ya kai ya samu doctorat, ya kawo ƙarshen boko, yana da diplôme kin shi. Amma wallahi idan dai gwamnati bata ɗauke shi aiki ba ko, to an kawo aiki. Kawai zai dawo ya koma inuwa, duk wanda ya horon shi mai dariya, bai iya ba, ya yi kuskure, saboda shi shi ya iya, amma kuma bai da sa'a, ba a ɗauke shi ba. Idan dangin shi da famille suka tausaya mai, suka ce bari a sai a daidaita a kawo marabu'u ya fara tukawa, to an tado girman kai. Shi zai gama an ma wulaƙanta shi, yanzu ni za a cewa a ba a daidaita? Sai ɗora tsuki yana cizon yatsa irin yadda yake ganin wai an wulaƙanta shi, an ci amana shi. Ya za a kawo mai a daidaita, matsayin shi na ɗan boko wanda yana da diplôme, sai da ya kai sun wura takuri a boko? Yana girman kai, ba zai yi ba. Sannan kuma duk abin da ya karanta, wallahi ba yana cikin abin takaici. Ya kamata jagorori su gyara. Kamata yanzu dukkanin inda wato makarantun boko suke, ko na gwamnati ko masu zaman kansu, ya zama sun ƙirƙiro wasu abubuwa na ci gaba na sana'o'i, wanda in dai yaro ya yi école insu, in dai nan ya yi karatu, ko shekara 5 ya gama, ƙarya ne a ce ya rasa yadda za a yi a rayuwar shi. Wannan shine boko na gaskiya, kuma shine sanin ilimin duniya na gaskiya. Shine zamana ɓangaren noma an samu masu ilimi wanda sun karanci noma a zamanance, suna agaza ma 'yan uwansu, kuma su ma suna yi tukuru. Ɓangaren injiniyanci an samu ƙwararru wanda suka karance shi a zamanance.